An kashe mutane a masallaci, an kashe su a gidajensu, an kashe su a hanya, an tara mota an sa mata wuta gaba ɗaya, wanda ya ce zai bullo a sa bindiga a maida shi. Kun taɓa ji sarkin musulmi ya yi magana? Akwai gwamnan da ya magana? Akwai ɗan kasuwan da ya magana? Malaman ma da suke magana sun wuce su Malam Murtala, wannan Bello Asada, su Malam Musa Ayuba Lukuwa, ɗaiɗaiku ne. Wasu shugabannin ma da suke da mabiya an kashe mabiyansu ba. Akwai masallacin da yanzu ban mai sallah a cikin su, a cikin shi dan babu mutanen sun watse. Wanda za a kashe an kashe, wanda zai bar garin ya bari. Amma wani babba daga ciki madadin ya ce ya yi magana ce wani abin a dakata da yi, sai ce ya je Kebbi bai ma ga inda shi bai ga ba alamun rashin tsaro. Kaga bai gani ba. Yana nuna me? Yana nuna kamar sharri ne ake, babu matsalar insecurity. Ya ce dan mun je lafiya mun dawo lafiya, Allah ya tsare mana haɗarin mota, ya tsare mana haɗarin babur. Wannan shi yake nuna ba a yi. Yanzu duk wanda aka kashe ƙarya ne. To ku naku shugabannin ba su kai ƙara ba, nasu suka yi san zafin mutanen suka kai ƙara, kuma sai kuke in suka je sai su gama hadda naku. Ku ina shugabannin ku? Kuma da suka ce musulmi ne, ai abin da kuke cewa sun ce musulmi ne suke musu kisan gilla. To wa suke, suwa suke musu? Tsakaninka da Allah suwa ne? In baka gane ba, shugaban ƙasa wane ne? Mataimakin shi, ministan tsaro babban mataimakin shi, mai ba da shawara akan harkokin tsaro. Suwa suke da izinin ba da izinin a kare rayuwar mutane? Waye gaba ɗayan head of state na ƙasai? Shugaban ƙasa. Waye hafsan hafsoshin ƙasai wanda yake da sama da soja? Soja ma, babban sojan ƙasa shaudu ta majar bai da izinin ya je wani aiki sai shugaban ƙasa ba shi izini. In bai ba shi ba zai yi ba. Haka ne? To wane ne? Musulmi ne. A cikin addinin musulunci akwai ba da kariya ga jinin musulmi. Mataimaki musulmi, shugaba musulmi, ministan tsaro musulmi, ƙaramin ministan tsaro musulmi, national security advisor musulmi, wane musulmi, wane musulmi. Ana kashe al'ummarku. In ku al'ummarku batta da kima a wurinku, to su tasu sun bar tana da kima a wurin, sun je sun kai ƙara. Haka ne? Sai wani yake cewa to dan me ba su kai wannan majalisar wannan dattawa ta Najeriya ba? To dama akwai dattijo a wurin? Shi shugaban da dattawa din ba yana kallo ba ake yi, ba haƙƙin shi ba ne ɗauki mataki? An yi abu a gaban ka, ku ne gwamnatin ba ku ce ba kuma yin kai makara? Yanzu ka kai ƙaran ɓarawo wurin ɓarawo da ya turo shi? Wurin wa za ka yi ƙara? Wurin 'yan sanda, dan su suke neman ɓarawo. Haka ne? Sai da ya tashi sai ya kai wurin Allah ku da kuke tsoro, tun da ya san ba ku tsoron Allah. Da kuna tsoron Allah, kuna girmama Alƙur'ani da kuka ce ku kun yi imani da shi, da wannan abin ai a cikin Ƙur'ani akwai haramcin shi, akwai hana shi, akwai ba jama'a kariya, sai kuka ƙi. Yanzu an kai ƙaran kurin Allah? Shi ai Allah na Ali na ɗan Saraki ne, yace shakiyan birni ba tsoron Allah ba suke, yanzu tsoron yari suke yi. Saboda shi Allah zai maka lamani sai kiyama, sai ranar gamu, amma yari baya bari sai can gaba.
Wannan ba
Ita Amerika ba bari ba, ba sai an je lahira ba, shi Allah ya kiyama, kai kuma kai mai kiyama. Kana shegantaka ka a Najeriya, sai aka kai wurin wanda kake tsoro. Yanzu da wanda suke tsoro yayi magana, da wanda yake jin yaren su yayi magana, ba gashi waye bai magana ba a Najeriya? Kowa a tsorace yana cewa ai ba haka nan ba ne, kuma za a ɗauki mataki za a gyara. Ok, duk zaman nan ana kashe yan uwanku ba ɗauki mataki ku gyara ba, sai yanzu da su kiristoci suka yi magana, kuma yanzu ko zo ku wannan. Kuma inda suka gane ku ne da sunan musulunci kuke wannan shegantakai. Nan mutane suka zo suna kidnappers, suna ɗaura mutane, suna sayarwa, sun hana mutane noma.
Sun hana su kasuwa, sun hana su kiwo, sun kwashe 'ya'yansu, sun kwashe matansu, an kashe ma wani uba, an kashe ma wata miji, an kashe ma wani ɗa. Bayan an kashe 'yan gidanku kuma sai a ɗauki wani dukiyar da gare ku sai kun tattara. An tsiyata mutane, bakin talauci, ba wanda ya ɗauki mataki. Daga ƙarshe ma sai ga jami'an gwamnati wanda ko musulmi ne da wasu malamai suna cewa, to jama'a ku saurara, waɗannan 'yan ta'adda fa taɓa su aka yi. Ko ku ji wannan ba? Ai ba 'yan ta'adda ba ne, laifi aka musu, shi yasa suka yi wannan abin, a yafe musu. Sai a zo a yi sulhu da ɗan ta'adda, ya ba bai ba da bindiga, a ba shi kuɗi, a ce an yafe mushi, a ba shi haƙuri. An kashe ma wani uba, an kashe ma wani uwa, an kashe ma wata mata mijinta, wani an kashe matar shi, an nemi yar shi gaban shi, an ƙwace dukiyar shi, an kore shi daga gidan shi. Amma kai ka zo daga ofis ɗin ka ce ka yahi. Shi kenan waɗannan mutanen sai suka kai ga suna taɓa kiristoci. Su kiristoci suka to in ku ba ku san darajar naku ba, mu mun yi ne. Kunya ce suka sa mu musulmi. Mutanen Najeriya, kun ji kunya. Kuma musamman gwamnatin APC, kin ji kunya, kin wulakanta, kin tozarta. Mulkin ku bai kamata ba ku ci gaba da mulki, ya kamata ku yi resign, ku sauka, ba ku iya ba. Na farko kun ci amanan musulmi, kun ci ma musulunci albasa da bakin shi da bakin ku, kuna wari an ɗauka musulmi ne, musulunci ne. Kun yi ɓanna da sunan musulunci, kun zo an yi tallaku da sunan Muslim Muslim ticket, kun yi shegantaka. Yanzu da a ce shugaban ƙasa kirista ne, na rantse da Allah da 'yan arewa sun cika duniya da hayaniya. Dan addinin mu ne ake kashe mu, ai mu ba mu yarda ba. To yanzu gashi musulmin ne, malamai sun yi shiru. Idan muka koma a siyasance, ita jam'iyyar take mulki, ai tarihi ya gwada 2013, ai an san yadda ta zo mulki. Ba wata jam'iyya ta kada ba, PDP. Waye shugabanta a lokacin? Goodluck Jonathan. Waye mataimakin shi? Namadi Sambo. Waye National Security Advisor a wannan lokacin? Sambo Dasuki. Nan duka ma sai suka ce PDP jam'iyyar kafirai ce, APC jam'iyyar musulmi ce. Suka zo suka yi amfani da addini da ƙabilanci da bambancin yanki, ba dan Allah ba, dan su ci zaɓe. Inda dan kariyar musulunci ne, da duk hau ya kamata a gaba ci gaban al'umma. Ba abin da musulunci ya tsotsa a cikin mulkin ku illa ƙare musulmi da kashe su da koransu. Kuma a lokacin nan wa yake shugaba a Amerika? Barack Obama. Dan wace jam'iyya ne? Democrat. Suka je suka haɗa kai da shi da Amerika don a tabbatar ma da PDP ta faɗi. To wai mu tambaya, me lahin PDP da Amerika take so ta faɗi? Goodluck Jonathan, Amerika ta aiko mishi wakili na 'yan luwaɗi ya sa hannu a auren jinsi, mace ta auri mace, namiji auri namiji. Goodluck Jonathan ya ce la, ni kirista ne, a addininmu na Almasihu wannan abin haramun. Sauran jama'ar da nake talakawa na su kun musulmi ne, su ma addinin su babu wannan. To ni shugaban Najeriya ne, kuma shugaban 'yan Najeriya ne, aiki ne suka bani 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya da musulmi ne da kiristoci. A kiristanci babu wannan abin, a musulunci babu wannan, bal ma gaba musulunci ke zaɓe, kiristanci ya gaba da wannan abin. Yanzu idan na sa hannu a madadin wa? Ni dan demokuraɗiyya ne, jama'ar da suka zaɓe na abin da suke ƙi zan sa mishi hannu. Kaga wani ɗan siyasa ne da gaske, yana bin kishin me abin da al'ummar shi suka ce. Inda al'umma suka ce duka a yi tsirara, ya ce a yi. Amma da al'umma suka ce ban mu san luwaɗi, ya ce ni ma ban so. A lokacin madadin a yaba mishi sai aka ɓoye, aka ci gaba da ce mishi kafiri. To shi ya ɓata ma Amerika da tarayyar Turai rai tunda ya ƙi sa hannu. Sai suka ce to su kada shi ga mulki. To ya za a jam'iyyar take kan mulki ta faɗi? Sai an haifar da ta'addanci. Shi dai aka haɗa kai da su Faransa, aka haɗa kai da su Amerika, su Barack Obama, aka raƙa zuwa da makamai, ana tada bama-bamai a wurare.
Saboda a shawa ma gwamnatin kashin kaji. Kuma talakawa suka kyamaci gwamnatin saboda suna ganin da musulmi ne ya zo, domin can ga malamai suna wa'azi suna cewa wannan abin don kafiri ne ke shugabanci, wannan kafirci ne, ana so a tsare musulmi. Yanzu ne jihar Borno an mata kaza, jihar Yobe an mata kaza, la ilaha illallah, sai ce Allahu akbar. Ashe shi malami da gaske ke, ɗan siyasa shi kun ba da gaske ne. Kun gane? Kun gane illai? Da wannan yaudarar ta addini suka cuci PDP, suka kada ta. Har ma zahiran aka ɗauki jam'iyyar PDP jam'iyyar kafirai ce, jam'iyyar APC jam'iyyar muminai ce. To muminan ne wannan ma. Kun gansu dai, kun gansu dai. Yanzu amirul mu'minin shine Tinubu.